Barka da safiya masu kallon mu, barkamu da uwar haka, barkamu da kasancewa da ku a cikin shirin Barka da Safiya. Kamar yadda kuka sani, shirin Barka da Safiya shiri ne wanda yake ilmantarwa, faɗakarwa har ma da nishaɗantarwa. Sunana Aisha Salisu Muhammad tare da abokin aiki
Salisu Ibrahim Gadas, wanda za mu kasance tare da ku a cikin shirin Barka da Safiya na wannan safiya. Shirin Barka da Safiya shiri ne wanda ke kawo muku ƙayatattun shirye-shirye domin jin daɗin ku da kuma iyalanku. Sannan mukan yin tsokaci akan wani maudu'i da ya shafi ƙasa ko kuma al'umma baki ɗaya. Amma masu kallon mu, kafin nan ku dakace mu.
Ga wanda yake son dafa dukan dafa'i a cikin abin da ake dafa dafa da shi daga cikin madafan iko, to dafan dole ne mai neman dafa dafa ya dafa ginshikin kyakkyawan madafar iko don gudun dafa keya na rashin madafa a madafan iko. Ya madafar take? Ina ake dafawa madafar ta zama abin dafawa? To madafar madafan iko ba ta tabbata a matsayin kyakkyawar madafa har sai wanda suke kan madafan iko suna dafa gaskiya. Shi yasa tsarin ya zama babu laifi a nuna wa mai madafan iko dole ne talaka a jikin ikon yake da madafa, kar mai madafan iko ya dafe masa abin da zai gagara dafawa. Shirin Madafan Iko na farin wata sha kallo ya sake sabon zubin dafawa wa mai kallo sanin ilimin da ke cikin madafan iko da yadda mai madafan ikon zai tsaya a kan madafar iko ya dafa wa ƙasa da talakan ƙasa a cikin madafan ikon. Wurjan wurjanjan ake faɗan gaskiya a cikin shirin Madafan Iko na farin wata sha kallo. Ai fidar fashin baki, ai li'irabi, babu tsoron wuzur wuzur na zara idan wani mai makafan nufi a madafan iko. Malam, kalli shirin Madafan Iko a farin wata sha kallo ko a tashoshinmu na Radio Vision da ke jihohin Kaduna, Kano, Katsina, Zamfara, Sokoto, birnin Kebbi, Kana da Gombe da birnin tarayya Abuja. Yan gyaran jan kaje yadda ake tsage gaskiya.
Barkanmu da dawowa masu kallon mu, ina fata kuna tare da akwatin talabijin ɗinku inda kuke ganin Barka da Safiya a daidai wannan lokacin da muke gabatar muku da shi. Shirin Barka da Safiya shiri ne wanda yake ƙunshe da abubuwa daban-daban inda muke tattauna akan abubuwa da ya shafi al'umma, ƙasa da kuma wasu abubuwa da ya shafe mu gabaki ɗaya. Sai mu kawo muku shirye-shirye wanda zai ilmantar da ku kuma ya ƙayatar da ku a wannan lokacin da kuma waƙoƙi da ke biyo baya a dukkanin kowane wato shiri don nishaɗin ku da kuma sa muku farin ciki a cikin rayukanku. Barka da safiya.
Barka da safiya, Aisha.
An tashi lafiya?
Lafiya ƙalau.
Ya hutu?
Ya hutu, an yi hutu, hutu ya ƙare.
Ƙwarai da gaske, an dawo kuma cikin sati.
An dawo, kin san shi hutu dama lokaci ne wanda ake son mutum ya ɗan samu ya ɗan sarara in ya shigo aiki kuma an shiga cikin aiki.
Haka yake. To yana da kyau mu gaya masu kallon mu irin abubuwan da muke ɗauke da shi.
Na'am.
Za mu fara buɗe shirin da taɓa ka lashe a cikin shirin Cinnaka Baka San Na Gida Ba.
Wanda manya-manya ko mu ce shahararrun 'yan jaridu suke zuwa nan tashar farin wata su baje koli akan al'amuran da ya shafi tsaro, siyasa da mulki baki ɗaya.
Sai kuma mu je mu ɗauko muku Taskar VOA.
Wanda muke karɓowa daga sashen Hausa na Muryar Amurka.
Ina muka bar wasan dambe.
Wanda muke kawo muku daga nan tashar farin wata shakallo.
Sai kuma mu je mu ɗauko muku Duniyar Al'ajabi.
Wannan Balkisu Labaran ke zuwa lungu da saƙo domin kawo mana abubuwan ban al'ajabi da tausayi da ma ban mamaki.
Mu ɗauko muku kaɗan a cikin sana'a sa'a.
Wanda Muhammad Shehu ke zuwa ya tattauna da masu sana'o'i daban-daban domin jin irin ƙalubale ko kuma nasara da sana'a take bayarwa.
Hakan yake, kuma za mu kawo muku wato abubuwa da ya shafi kiwon lafiya da ma wasu abubuwa da muke ci don ganin mahimmancin shi a jikinmu da kuma abubuwan da yake mana a cikinmu. Ka ji dai na ƙara ce maka barka da safiya.
Ba damuwa ai, yawan an ce yawan gaisuwa ya fi yawan faɗa.
Abubuwan da muke ɗauke da shi. Ya fi Hakan yake.
Na'am. Yau me kika zo mana da shi, Aisha?
A'a, abin kuma tsokana ne yau.
A'a, to ai ni na sani ai. Na san kin bani tun kafin mu shigo wannan zauren. Kin ce min yau Maza sun sha. To kage kin ga ai dole in zamanto ina cikin farin ciki.
To ai batu ne kawai da za mu ɗan ƙara baya rasa ɗaya ko biyu wanda yau take Litinin, yara da yawa sun koma makaranta, iyaye da yawa wasu suna murnan cewa 'yan boarding school an tafi.
Sun koma.
Eh, wasu kuma waɗanda suke zuwa sun samu ɗan fage da su ce za su shaƙata da sauran abubuwa. Amma yanzu ne ya kamata a tsadar rayuwar nan a dage ga 'ya'ya da kuma abubuwa da ya shafi karatunsu. Na farko, yanzu insecurity ya ƙara ɗimbin yawa a ƙasa da kuma ko'ina. Inda za ka ga cewa akwai iyayen da suke barin 'ya'yansu a makaranta su kai har ƙarfe 4 ba a tare da an je an ɗauke shi ba, ko kuma wani yaro ya gaji ya ce shi bari ya tako da ƙafa zuwa dawowa gida.
Ya dawo gida.
So irin wannan lokaci ya canza, ba wannan yanayi ba ne. Da yawa ma ba ma sai wato irin haka yaro ya fito ya dawo da kanshi gida ba. A makarantar za ka ga cewa an ajiye yaro amma wasu suna bibiyan yaran ba don komai ba saboda garkuwa da su. Kuma za ka ga cewa masu ɓata gari na yara sun yi yawa yanzu sosai a gari, inda za ka ga cewa tsofaffin maza da suke yawo ko kuma suke kashe wando su suke ɗaukan ƙananun 'yan mata, ƙananun yara suke lalata da su. Har ta kai da cewa ƙananun maza ana ɗaukan su a ɓata su a yi lalata da su ba tare da iyayen sun sani ba. A wasu makarantun ma za ka ga cewa masu gadi su suke ɓata 'ya'yan da kuma masu shara da ma sauran makamancin haka.
Ƙwarai.
Yana da kyau yanzu iyaye su dage ga ganin cewa menene yaronka ke ciki ko kuma menene yake da akwai. Na farko, da yaronka ya fara canzawa, ya kamata ka je ka bincika a kan shi. Bai kamata ka bar yaronka ya daɗe a makaranta ba ba tare da ka ɗauko shi ba. Ya kamata ka dinga kaffa kaffa da shi a wannan zamanin ba don komai ba saboda na ɗaya ɓata gari, na biyu satan yaran nan da ake yi ya yi yawa kuma ya yi ƙamari. Za ka ga ƙananun yara an tsince su sun mutu, an cire musu kai, an cire musu gangan jikinsu da ma makamancin haka. Wasu kuma sai ka ga ana kiran iyayen ana tambayan su maƙudan kuɗi don saboda an yi garkuwa da su. So iyaye ya kamata mu dage da kaffa kaffa da 'ya'yanmu da sanin me za a yi da kuma sa musu ido da wajen karatu. Ka san ba a sa ma yaro ido ba zai zamto kamar ana asaran kuɗi ne. Yaro a shigo balle sabon wata da aka shigo an daɗe ana hutu na wata ɗaya, yaro ya manta da wasu abubuwa, za ka ga an kashe maƙudan kuɗi amma yaron baya ɗaukan abubuwa. Kamata yayi ka san irin ƙwaƙwalwan da yaronka yake da shi, wani irin wato mai lesson, teacher lesson da aka ɗauko mishi don mishi bitan abin da aka yi. Kai ma bai ya kamata after wannan ka zauna da ɗanka ka mishi wannan bitan.
Haka ne Aisha, kusan in ce kin gama faɗin komai duba ga ganin cewa an koma makaranta a yau, mafi yawancin makarantu sun bubbuɗe an koma. So kusan lokaci ne yanzu da ɓata gari su ma dama kamar yadda aka je hutu su ma sun je hutu. Kuma idan mun duba ga yanzu abubuwan rashin tsaro da kuma ire-iren wannan 'yan ɓata garin sun yawa, za ga Aisha akwai kin ga masu ma ɗaukan yaran su kai shi makaranta. Wasu ba motoci gare su ba, wasu masu irin abun hawa irin su acaɓa suke ɗaukan yaran. Ka biya a kai yaronka makaranta a dawo da shi. To Aisha, in baki manta ba mun samu ire-iren wa'annan abubuwan inda masu ɗaukan yaran zuwa makaranta suke garkuwa da su ko kuma suke zuwa su yi lalata da su. To irin wannan ma ya kamata me ma kai yaronka makaranta, in har ba kai zaka tuƙa yaronka ka kai shi makaranta ba, to yana da kyau ka samu dama ka ringa bibiyan shin wanda ke kai yaro na makarantar nan yaya mu'amalar shi da yaro na yake, yaya mu'amalarsa da yarinya ta take. Kar ya zamanto kawai ka ba ma ɗan acaɓa ko kuma mai mota yadda kawai zai kai yara ya dawo da su kawai shikenan ba tare da kayi binciken ya ake ciki ba.
ba tare da bincike ba.
Sannan su ma asalin makarantu ya kamata a ce su ma sun sake sa tsaro a cikin makarantunsu. Duk wani yaro da ya zamanto ana kawo shi makaranta ana mai da shi, to ya kamata su ma makaranta su sani. Saboda Aisha, wani lokacin makarantu ma suna kuskure. Za ka ga idan mahaifi ko mahaifiyar ko mai ɗaukan yaro wanda aka aminta da shi bai zo ya ɗauka ba, idan wani ya zo sai su ba shi yaro. Wannan an sha samun irin wannan abubuwan da za ka ga an zo an tafi da yaro daga makaranta, iyaye sun biyo baya su ce ai wani ya zo ya ɗauke shi, alhalin kuma su 'yan makarantar ba su san ko waye ba. To ya kamata makarantu ma su gane cewa ba kowane mutum ba ne zai zo ya ce yana neman yaro ko kuma a bashi yaro ya tafi da shi a ɗauka a bashi. Hakan na jefa yara cikin halin ƙaƙa-ni-kai ko kuma cikin bala'i. Sai dai mu ce Allah ya kyauta Aisha, kuma muna sake ba ma iyaye shawara ganin yadda aka koma makaranta yanzu Su sake dagewa, su sake mai da hankali ga 'ya'yan nan nasu, musamman wajen me suke zuwa su karanta, sannan kuma in sun dawo me suka karanto da kuma lafiyarsu, Aisha.
Hakan yake, kuma yana da kyau iyaye su san cewa ya kamata kowane uwa ko uba idan zai je ɗaukan makaranta ya je ya yi rajista ga iyayensa ko kuma wanda zai dinga zuwa ɗaukan shi, ba don komai ba saboda tsaro da kuma wasu abubuwa, don wasu suna nuna cewa 'yan uwa ko kuma iyaye sun turo su a ɗaukan 'ya'yansu. Ya kamata ku zamto cewa kun yi kaf-kaf da dukkanin abubuwa da ya shafi iyalanku gabaki ɗaya, ba don komai ba saboda tsaro.
Haka ne Aisha, to sai dai mu ce Allah ya kyauta kuma Allah ya sa an ji wannan kira da muka yi domin a gudu tare a tsira tare.
A tsira tare.
Masu kallo, da fatan kun ilmanta da wannan tattaunawa da muka.
Ku yanzu kuma za mu sada ku da wato abubuwa da ya shafi lafiya ko kuma abubuwan da muke ci da kuma ma'anar shi a jikin ɗan adam gabaki ɗaya. Bari mu je mu ga muhimmancin wato tumatir a jikin ɗan adam. To Salisu, ka ga yadda tumatir yake kuma yana maganin zuciya. Mutane da yawa ba su san cewa tumatir shi ma yana da lokaci ba. Mutane da yawa suna ganin cewa tumatir kawai ana yin miya ne don a ci shinkafa, ba su san cewa yana maganin zuciya, yana gyara fuska, don yana duk masu neman maganin bleaching in suka yi amfani da tumatir wallahi sai sun fi haske.
Yana da amfani. Kina nufin ɗanyen tumatir kawai in ta goga shi?
Ɗanyen tumatir ka ta goga za ka yi haske. In ma bai maka ba, zan baka wani samfuri.
Aisha.
In ka nemi wato maclean ɗin da kake shafa a kwana ɗaya, in kana son ka yi bleaching nan da nan, ka shafa wato maclean a fuskarka.
A fuskata.
Kana shafa ka bashi awa ɗaya za ka zama kamar bature.
Aisha, wannan abubuwan guda biyu da kika faɗi, ina ganin zan ɗauki sati guda ina gwada su.
Ka je ka gwada. Ka je ka gwada.
To abin da za mu yi idan mun bar a wannan zaure namu na Barka da Safiya, za ki ɗauki hotona kafin na fara amfani da shi, ko kuma za mu ɗauki Eh, a misali ai ke ɗin nake so mu yi amfani da wannan saboda ya zamanto muna da hujja.
Masu kallo ma suna da hoton ka. To bari in ɗauki waya na ɗauke ka hoto yanzu.
Sai mun fita daga wannan zauren Aisha, zan gwada na sati 2 sannan zan tabbatar da cewa wannan magana naki na makilin.
To shi kenan. Amma ka tabbata ka ɗauki maclean ɗin ka shafa. Close up ma. Ka shafa a fuskarka.
Kawai.
Ka shafa.
Amma Aisha, zan gani.
Sai na yi tallan close up.
Eh, close up.
Ka cire close up.
Maganin wanke baki kawai.
Ka nemi kawai abun maclean ɗin da ake wanke fuska ka gani, za ka gani.
To zan gwada ni kuma.
To masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen Barka da Safiya, sai kuma goben Allah ya yi za mu kawo muku sababbin shirye-shiryen da muke ɗauke da shi kamar su tattauna da fashin baƙi, lafiyar mu, shahararru 10 da ma wasu sauran shirye-shirye da za su biyo baya. Za ku iya kallon mu kai tsaye a wayoyinku na salula inda za ku aje manhajan Farin Wata, ko ku je www.farinwata.ng, ko kuma ku je Canal Plus ku kalle mu, ko ku je StarTimes Channel 178/470. Mukan fara Barka da Safiya da ƙarfe 8 har zuwa ƙarfe 10, mukan sa maimaici da ƙarfe 5 har zuwa ƙarfe 7 na yamma. Za ku iya ɗaukar lambobinmu da ke ƙarƙashin akwatin talabijin ɗinmu don kasancewa da mu a cikin shirin Barka da Safiya, ko ba mu shawarwari, ko kuma ɗaukan ɗawainiyar shirin. A madadin dukkanin abokan aiki wanda suka taimaka shirin ya zo muku, musamman Shu'aibu Sani da ya ɗauki wannan shirin, ni Aisha Salisu Muhammad da na shirya na gabatar tare da abokin aiki muke ce muku
Salisu Ibrahim Gadas. Barka da safiya.